Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Watalazzata bi kalamiha, da jin daɗin zancenta.
Akramakallahu. Ta yaya ne mace take zama alkhairi a gurin ɗa namiji?
Eh, hakika mace alheri ce ga namiji idan har ya biya sadakinta. Kuma mace sharri ne ga namiji idan babu sadaki a tsakaninsu. Eh, wannan shi. Kuma manzan tsira sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam
ya faɗa cewar da ka taɓa macen da ba taka ba, ba muharramaka ba, wanda ka sa hannunka a cikin wuta ya ƙone kamar mushe.
Kamar mushe?
Kai ƙwarai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ya kwamba da gwara ka sa hannunka a cikin wuta ya marmashe ya fi akan ka taɓa macen da ba muharramanka ba. Subhanallahi, yan uwa, ya kamata fa mu farga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me aka?
Zan ga.
Allahu akbar.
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 Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina Saidu ne?
Akaramakallahu, ga Sa'idu can baya.
A zaune? Ka kira shi mana.
Sa'idu!
Ya kai.
Ka zo ana magana da malam.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Wanke magana.
Ni ne nake kiran ka sai.
Muna zuwa makaranta muna yin sallah, amma kai kana so ka zama arni.
Sa'idu, me yasa ake sallah kai kana zaune?
Gaskiya malam, ba zan ɓoye ba, yunwa nake ji. Kawai in na yi sallar da ni gaba ɗaya sai in ji gaba ɗaya kamar ba sallar ne ba. Shi yasa kawai na koma gefe.
Akaramakallahu, daman halinsa kenan, ko da yaushe haka yake. In bai rashin sallah a zahar ba ya yi ta la'asar. In bai ta la'asar ba zai yi rashin sallar magariba.
Kai nake yi wa, an kai nake yi wa, ka daina karɓa mana.
To amma yanzu kai ba babba ne a cikin ba, inda koyi muke da shi a ran ma da yanzu a cikin wani ya bi halinsa.
Eh, nan wurin ba gurin hayaniya ba ne. Guri ne na maslaha.
Shi ya sani ne?
Shi ne abin da ai nake faɗa. Ba na ce ka ƙara yin magana ba ko ka ƙara maimaici. Maslaha ta ce ta zaunar da mu a nan ba ja'in ja ba ce. Kana ji na, Malam Sa'idu? Ita rayuwa ba haka take ba. Kaga yanzu dai hakikanin gaskiya ita ainihin sallah da ka gani barinta ya fi kowane irin zunubi. Duk wani zunubi da ka sani na shan giya da luwaɗi da zina, rashin barin sallah ya fi kowane al'amari muni a cikin rayuwar ɗan adam, musamman musulmi. Hakika kuma ita sallah tana ingantuwa a lokacin da ainihin bawa yake da cikin nutsuwa. In baka da nutsuwa ne a lokacin baka ci abinci ba, ka ji cewar baka da nauyin da za ka yi sallah, ina ganin cewar in babu abincin a kusa wanda ainihin ka aiwatar da sallah. To ina son ku gane ba wai shi ɗin ba ma dukan mu cewar ita sallah ainihin rashin kula da ita ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ya fi kowane irin zunubi a ce Allahu Akbar baka ɗau wato ainihin ruwa ka tafi kaya alula ka je ka bi jami'in sallah ba. A kiyaye kuma a yi haƙuri a lokacin da ake jin yunwa ana cikin rashin nutsuwa, amma idan abincin yana kusa an halatta cewar ka fara cin abincin domin ka samu nutsuwa sai ka gabatar da sallar. To amma Sa'idu yanzu babu abinci a kusa da kai kuma babu sallah, kaga an samu Madalla, to ka dai gane.
Na bi babu.
Yawwa.
Yanzu ciki zan shiga karɓo abincin tunda na ji wannan.
To babu laifi, sai a ce gurin hajiyar akwai sai a samu a cikin ba laifi.
Malam, ai da sallar ya fara yi.
A'a, a ƙyale shi ya samu nutsuwar.
Shine.
Ya tafi in akwai kusko dumame su ba shi.
Yadda kai wa'azin nan ya kamata dama je karɓa abinci.
Sa'idu, daga yau kar ka ƙara cewa sunan ka Sa'idu. Kawai ka zama arne ba ka sallah.
Sai ka cire ni daga cikin musulunci. Sai ka cire.
Kyale shi.
Ya aka yi?
Ai wani ɗan baƙo ne zan fita gaishe.
To wani irin bako ne da ba za ka tsaya ka ci abinci ba? An kusan gama, saura ka ɗan fa abincin a ƙarasa shi, baka karya ba.
Ai ba na jin yunwa. A ainihin cin abincin da na ci jiya shi ma ɗin yana nan a cikin ciki.
Tun abincin da ka ci jiya da yamma shine har yau da safe duk bai narke ba. Wallahi ka daina zama da yunwa. Ka daina fa zama da yunwa. So kake irin ciwon nan na zamani ya kama ka, ulcer?
Sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Rashin cin abincin ita ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama?
A'a ajiya, wato akwai lokacin da aka kawo mishi kyautar raƙuma da bayi da likitoci. Sai ce to a ban masa raƙuma da wannan bayin, amma ba shi da buƙatar likitoci.
To.
Saboda baya cin abinci sai ya ji yunwa.
Haka.
To yunwa ce ba na ji shine dalilin da yasa bai kamata a ci abinci.
To, Allahu Akbar. Allah ya ƙara basira.
Amin.
Allah ya ƙara hasken makaranta. Tashi ka je ka same shi.
To.
Ai ni ba zancen da zan kawo mishi sai ya kawo min hadisi. Duk abin da zan faɗa sai ya kawo min hadisi. To, shikenan. Allah ya ƙara ilimi da fahimta da basira.
An bani yarinya ne.
To, an baka yarinya kamar yaya?
Eh wallahi, aran kai aran ma.
An baka yarinya?
Eh wallahi, amma an sa ranar bikin.
Ka ce za ka yi aure.
Eh, gaskiya ne.
Ka ce an baka yarinya, ai kaga sai mu tafi wani wuri daban. Shi zan ce sai ana buɗe shi.
Gaskiya ne.
Eh.
Wallahi an sa rana ma.
Masha Allah.
Wata 2 aka sa bikin.
Alhamdulillah. Kai, amma ba ƙaramin farin ciki ne maka ba. Wallahi na yi matuƙar murna sosai kwa.
Masha Allah.
An sa rana?
Eh wallahi.
To Allah ya sa aboki arziki ka ci. Allah ya tabbatar muku da alheri.
Na gode.
Eh, Allah ya sa ita ce abokiyar shiga ka aljanna.
Amma amma amma.
Sannu. Na maka murna matuƙa. Yawwa. Yaya?
Yarinyar ma dai 'yar uwa ce ai.
Ta gida ce ma?
Ta gida ce.
To ai kaga an yi zumunci. Sai a yi ƙoƙari kuma a riƙe zumunci. Eh, tunda ba a san ainihin ka san ita rayuwa Yadda take sai ga kuma cewar idan ba a zauna din a lafiya ba sai ga zumunci kuma ya tafi. Kaga kai abu biyu ya haɗe maka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, aure babban al'amari ne, amma kuma sai ƙara zuwan maka cewar akwai kuma an zo an haɗa dangantaka.
Gaskiya ne.
Eh, in ba a yi hankali ba sai ga abu ya zo kuma an shiga cikin zumunci.
Hakika. To sai a taya mu da addu'a malam.
Ai ka addu'a an same ta ai. Eh.
To sai dai kuma akwai wata 'yar magana malam da nake so da man samu lokaci sai in abin nan ɗinka.
To.
Abin da ba komai ba ne a kanka ne wallahi malam, saboda mutane haka suna ta ɗan yi mana shagube akan ba ka da aure malam, shine muka ga cewa ya dace a ce kai ma ka ɗan samu ka yi auren nan, saboda wallahi mutane sun takura mana.
Mutane sun takura muku a kaina?
Eh wallahi, eh wallahi malam.
Ba ni aka takurawa ba, ku aka takurawa amma a kaina.
Eh gaskiya ne.
To babu laifi. Wannan mutane da suke takura muku, ina ganin cewar ka sani wadda rayuwa da ke kasancewa. Kai yanzu maimakon mutane su yi ta kansu kai ta kanka, sai ka ga cewar mutane suna ta kansu suna ta taka.
Gaskiya ne.
Yanzu mai ruwan mutane da ni?
Gaskiya ne.
Auren nan lokaci ne, ni ma ina nan Allah yana tare da ni kuma ya san da ni. In lokacin auren yayi zan yi. Kuma auren nan in muka ga duba za mu ga cewar ba wai abu ba ne da Allah ya ce dole fa sai ka yi shi.
Gaskiya ne.
Qur'ani da hadisi ba inda Allah ya ce dole sai ka yi aure. Akwai wanda ma an haramta masa auren.
Gaskiya ne.
Ko? To don haka ku yi haƙuri. Haƙiƙa ba za ku ji daɗi ba tunda ina tare da ku, ku ji ana faɗar maganganu.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Ba abin da ban ji ba.
Tabbas.
Ba abin da ba da a kunne na. Eh, abin nan da ka ji har ta kai ga cewar ana kafarta ni. Eh, ana ganin cewar akwai wasu hanyoyi da nake bi na fasikanci. Wai ya billahi. Eh, wanda wasu ma suna tunanin cewar kamar ba matan nake sha'awa ba, maza ma nake sha'awa. Saboda ban yi aure ba, kuma an ga cewar ina tare da Allah kowane lokaci.
Gaskiya ne.
To ba zan tsira daga sharace-sharace ba, sai ku toshe kunnen ku kuma ku ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa mafi alheri.
Amin ta rasulullah amma
Eh, eh, amma kada ku damu kanku. Eh.
Ni malam kawai tunanin da nake yi yanzu idan ka tafi malam ka tafi da ilimin ɗin kurkun.
To.
Idan na zauna ne wani lissafi malam, in ka riga yau Allah ya karɓi numfashinka ka tafi da ilimi.
Eh. Eh, to alhamdulillah, ai ka san shi lamarin ilimi abu ne mai muhimmanci wanda shi ma a can ɗin zai maka aiki.
Eh, amma dai malam ya dace ni abin dama da nake so in gaya maka dai tunda na yi ma Hausa na gaba ka gane.
To.
Malam ya dace ka yi aure.
To.
Mun taso tare da kai malam, yau an ce maka ‘ya'yana shida a karmakallahu.
Eh.
Shi ne nake gaya ma idan Allah ya karɓi ranka ilimin nan ya tafi. Ya dace a ce ka yi aure ka hayayyafa a cikin ‘ya'yanka ko Allah zai sa Allah ya taimake mu ya mana laɗafi a samu wanda zai gaje ka wajen ilimi.
Masha Allah.
Shi ne tunaninmu kuma shi ne burina.
Eh, wannan ba laifi ba ne kam. Wannan shawara ce mai kyau. To amma in ka duba za ka ga ba ni kaɗai nake amfanar ainihin karatun ba. Akwai almajirai da suke zuwa ina koyar da su. Kuma in Allah ya yarda ina ganin akwai masu ƙwazo a cikinsu wanda a yanzu haka suna nan makarantu na Islamiyya suna koyar da yara. Eh.
To akaramakallahu arama duk dai da an san da ana koya wa ɗalibai ilimin nan, arama ai an ce da arziki a garin wasu. Haka ne?
Eh.
Kwara a garinku, a garinku aka ce a gidanku, a gidanku ma aka ce naka.
To amma ka san da cewar babu wani guri a cikin hadisi ko a cikin Alkur'ani mai tsarki da aka wajabta cewar dole sai mutum ya yi aure?
Na'am.
Eh, babu. Eh, babu.
Gaba ɗaya Alƙur'ani da hadisai.
Eh, babu. Akwai inda ma aka ce akwai mutumin da an haramta masa auren.
Gaba ɗaya ma.
Baza gaba ɗaya. Akwai kuma wanda da ya auren da kai ya auren duka. Akwai kuma wanda ya zama dole sai ya yi auren.
To ni ina cikin wanne arama?
Eh, to ai kai yanzu ba gashi?
Ka ji wata hikima ta malamai.
Eh, ba gashi ai ba wai hikima bace tamu.
Eh.
Abu ne daga Allah, eh, da manzansa kuma.
Allahu akbar. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, wato babu laifi yanzu da kai in kana da adalci a cikin gidanka, haƙiƙa kana cikin masu babbar rabo.
Na'am. Na'am.
Eh, kamar da na jero ma waɗannan mutane da na faɗa maka, duk wanda zai zauna da mace ba zai ba ta hakkinta ba na abinci da kuma Kula da ka sani na mata da miji, to haramun ne auren a tare da shi.
Na'am. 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 Ya.
Eh, duk wanda kuma har zai ci ya ƙoshi ya ji cewar akwai buƙata a tare da shi, to ya wajabta masa dole sai ya yi wannan auren.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Eh, akwai kuma wanda in ya san zai iya riƙe kansa, shi kenan sai ya zamansa shi kaɗai, ba wani abu ba ne.
To, karamakallahu.
Eh, daman ba wani abu ba ne dai a kiyaye kada a subuta a faɗa cikin tarkon shaiɗan.
To, karamakallahu na da kuma din na bi saboda hujjoji da ka kawo min da alƙur'anai da hadisai kuma ga su ma a gabanka.
Masha Allah.
Eh, amma dai yaran ma na san dai ka san dai ni abokinka ne.
Eh, gaskiya ne.
Daure wannan dai na san a ce kana cikin masu buƙatar nan a daure a yi auren nan. Shine.
An tabbata muna da buƙata?
Insha Allah.
To, yanzu da a ce da aurenka, kana da iyali, ka zauna a gida sai na gama abinci tukunna za ka zo ka ci? Ba za ka samu abinci ka ci hankalinka a kwance iyalinka ta maka girki ka ci ba? Ni shi kenan ba ni da hutu ma? Sai dai kullum kwananka yana gida ana caje ka ka ɗauko kwano ka ci? To wallahi zan gaya maka gaskiya. Daga wannan abin ya kusan ƙarewa. Ka jin baka labari, ka nemo yarinya ka aura sai ka yi aure tukunna. Sai ka aure shine cikon cewa kai mutum ne kamili sosai. Ina dalilin wannan lamari haka na kana zaune shekara da shekaru ga ka isa a ce kana da in haihuwa ne ma yanzu a ce kana ina da yan jikoki na suna nan suna dan min dugui dugui ina shashafa kansu. Amma a ce kana zaune ka ƙi yin aure? Haba dan Allah.
Hajiya, shi auren ma akwai inda ainihin aka faɗi cewar ba dole ba ne sai an yi shi.
To.
Auren kuma zai iya zuwa wannan karatu da na sa a gaban neman ilimi, kuma auren ya zo ya taɓa shi. Da in na ɗau aka gama aka ɗau lokacin nan akwai littattafai da nake kan ina son na haddace. Da sai a yi in Allah ya yarda.
Sai yaushe? Sai yaushe za a haddace littattafai? Ai karatu baya taɓa ƙarewa a duniya. Karatu daga nan haka shekara 100 idan Allah ya baka yawan rai, kana nan kana karatu neman ilimi kake yi. Kafi shugabanmu ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matansa nawa? Ba ya yi aure ba? Da matansa? Ko ka fi shi karatu ne? Kai karan kaɗa miya kawai. Me ka sani? Amma ka dinga cewa wani daga na ɗan ɗauko magana sai ka ɗauko min hadisi da ruwaya. Ka dinga gaggaya min ina gaya maka magana kana wani ni haka za a yi za a yi za a yi za a yi kana ɗaga kai kamar kadangare. To wallahi ka kiyaye ni in za ka yi aure ma ka yi, in kuma ka san ba za ka yi aure ba za mu garwaye da kai in gaya maka.
Allah ya kawo lokacin.
Lokaci kan ai ya zo kai ne baka so ka yi. Ha? Sai ka dawo gidan nan ka zo tukunna ko ruwan gidan nan na ana ka shansa tukunna. Balle wani abincin gidan nan. Haba. Da ka rena ni?
Ai haƙuri.
Haƙuri ɗaya kawai ka fito da yarinya ka aura. Yawwa.
To shine dama na ce bari in zo in gaya miki maganar malam.
To.
Malam dai ya dace a ce babu kin mashi magana duk yanda za a yi aure. Domin wallahi mutane har sun fara wa'ansu maganganu wanda ni ba na jin daɗin irin wa'annan maganganun da suke a matsayina na abokinsa. Dan kin ga malam ba huɗa ike da mata ba. To amma har an fara ƙananun maganganu ana ɗan zargin shi.
Zargi.
Eh, to shine na ce bari in zo in same ki.
To yanzu duk abin nan da bawan Allah nan yake yi. To aure ina ce aure nufi ne na Allah.
Gaskiya ne.
Sai lokacin da Allah ya nufa a yi shi ake yin sa.
Gaskiya ne.
Ni kaina nan ba irin abin da bana faɗa akan zancen auren nan nashi. Ka gani?
Gaskiya.
Ina nan ana ta ƙoƙari. Amma dai mutane idan suka yi haka ba su yi masa adalci ba. Wannan zargi da ake yi masa.
Ike.
Idan suka zarge shi ba su yi masa adalci ba wallahi, amma ba komai. In Allah ya yarda an zo ƙarshe.
Kin san ai mutane kana naka kana hidimar ka wa'ansu sai kaga suna wannan ɗinka.
Haka ne.
To abin na san dole idan ba a ɗauki mataki da wuri ba dole ni na san abin sai ya zo yana damu mu. Mu ɗin ma da muke tare da shi sai mun zo ba ma son mu fita ko kuma mu shiga cikin mutane dan mu ma sai mun shiga cikin alamomin zargin.
Oh, kai jama'a, kai jama'a.
Mutum bai da gadon ka amma yana da gadon maganar ka. Ba komai. In Allah ya yarda komai ya zo ƙarshe insha Allah.
To shikenan baba, shikenan baba.
Zan kira shi.
To shikenan baba.
Kuma in Allah ya yarda komai zai canja.
To shikenan.
Eh.
A sanar da shi insha Allah.
Insha Allah zan sanar da shi.
Insha Allah.
Kai jama'a yaran nan.
No, ba kuka zaki ba, ki haƙuri ki dai wannan din insha Allah. To zan koma ni kam.
To Sani, na gode.
To na gode, na gode baba. Na gode.
Ai mai son ka ne ma yake zuwa ya gaya maka abin da kake ji.
Gaskiya ne, na gode, na gode.
Na gode. Ai dole ko me yake ciki dole ma a sashi sai yayi auren nan. Dole ma a sashi sai yayi auren nan. Mutane?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani abin da malam yake yi gabaki ɗaya duk ya samu a cikin wani yanayi na rantsi da Allah.
Gaskiya dole fa mu dawo.
Malam ya dage abin da ya kamata ya yi aure, amma malam ya ƙi. Kullum ya riƙe littattafai, ya runguma littattafai.
Kuma kaga malam yana da kima da daraja a gurin mutane. Ka gane? Duk yanda ya shiga yana da mutunci.
Wallahi.
Kaga bai kamata a ce a riƙa yi masa kallon mara aure ba. Ka gani? Ba wanda zai ga malam ya ce bai da aure.
Gaskiya ne. Kuma ta kai ta kawo yanzu a cikin gari fa mutane har suna tunanin cewa malam maza yake so ba mata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata malam gaskiya ya aure. Gaskiya malam ya kamata ya aure.
To yanzu su kaman ma tsaya tukuna, yanzu kaman tsaya ka ji maganar da nake son gaya ma, yanzu su kaman mutane na garin suna nufin mu da muke zuwa wajen malam ɗaukar karatu, suna nufin mu yake nema ko kuwa?
Daga kai Wa iyazu billahi. Wa iyazu billahi, bakin kai sari dutsen dala.
Ai abin da yasa waye muke zuwa wajen malam a matsayinsa na namiji, su waye suke zuwa?
Mu ne. Mu ne.
To ka gani? To kuma shi ya ce mutane suna wannan zargi.
Su ma ai zato suke yi, zargi suke yi. Shi ma malam da duk Litinin da Alhamis sai azumi.
To yanzu ku a misali a iya tunaninmu gaba ɗayan mu, me malam misali bai ba namiji ba ne, misali larura gare shi, ko a'a yana daga cikin mutanen da bai ba za su iya riƙe kansu ba su yi auren ba.
Ni ka san tunanina? Ka san tunanina?
Eh.
Da'u, ka san tunanina?
A'a.
Ni gaba ɗaya tunanina fa gani yake kamar wani addini ma yake na daban yake nema ya cusa mu ciki. Saboda za a ce malam yadda yake fari, yadda yake ba yadda za ta kalli malam bata ce tana son shi ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Amma kuma wai ya nauke ana masa magana aure kullum sai kwana yake, sai lunguna yake shiga da mu.
To ai kuma to ai kuma abin da zaka auna da shi, kaga muna sallah azhar da malam, muna la'asar, muna magarba, muna isha.
Kawai mai masa addu'a Allah ya bashi kawai mace ta gari.
Eh?
Gaskiya ne.
To bai taba nuna mana wata hanya ta daban wanda yake.
Ta banza, baya nuna mana hanya ta
Kuma
To ka
banza.
wani lokaci idan aka tashi daga makaranta ba kai kake raka shi gida
gani?
Ni nake
ba.
To ka gani?
raka shi har ɗaki.
Daidai da alwalan nan bai taba nuna mana wani canji da alwalar da muka sani iyayenmu suna yi kakanni da yayi.
To.
Kawai mu yi addu'a Ubangiji Allah ya zaɓa masa abin da ya fi alheri.
Gaskiya abin nan naka. Gaskiya ni kam kada ka ƙara ma yi min in dai na ƙare maka magana aure baka yadda da maganar nan tawa ba. Gaskiya ni kam wallahi dan tashin ban maka gidan nan.
Mama ki haƙuri.
Sai yanzu ba ruwana da kai. Duk ka nemi abin da kake so can. Kar da ma ka ce ni uwarka ce.
Hajiya. Subhanallah.
Ka je ka nemi duk inda za ka nema ka shiga. Dan me? Hankali na a tashe. Mutane suna ta zarge-zarge. Abadan Allah.
Dan Allah Hajiya, wannan magana Allah muke duba. In ka ce za ka duba mutum akwai matsala. Mutane kullum suna da ƙirƙire-ƙirƙiren da abubuwan da suke faɗa wa jama'a.
To idan ka duba ka ga irin matsayinka a unguwan nan. Matsayinka a unguwan nan. Ta kai ta kawo yanzu har zuwa ake yi ana gaya min cewa gashi gashi abubuwan da ake ciki. Abadan Allah. Aba, da me wannan abin ya kama?
Wannan zargi ne. Tsakanina da Allah na kare hakkin Allah. Allah nake tsoro, ba na tsoron kowa Hajiya. Hajiya bai kamata a ce maganar mutane ba ce za ta ɗaga miki hankali. Ki yadda da ni kuma ki haƙuri. Komai yana da lokaci. Dan Allah ki daina wannan kuka. Haƙiƙa wannan kukan naki zai jawo Allah ya fushi da ni. Ki haƙuri.
To in dai ba haka ba ka sai tattara ni in ban maka garin.
Subhanallah.
In koma ƙauye.
Subhanallah. Hajiya ki haƙuri. Wannan ba ta kai ga wannan matsayin ba, ki haƙuri. Addu'ar ki da jin daɗin ki shine ci gaba na. Kuma shine abu zai kawo lokacin da za a kai matsayin da cewar Allah ya turo ta gari wadda za a zauna da ita ba laifi ba ne. Komai yana da lokaci amma ki min afuwa, wannan kukan da kike yi cikin tashin hankali zan shiga.
Koma.
Ki haƙuri.
Na taimaka.
Sa'idu yaron malam.
Baba, baba, ina wuni?
Na gajiya.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Ya hidima?
Lafiya lau.
To madalla.
Lafiya lau baba.
To dama abin da yasa na ce ka zo aiken ka zan yi.
To.
Eh, ka je gurin umman ku.
Eh.
Idan ka je ka ce na aiko ka.
To.
Uwaila.
Eh.
Ta shirya ta zo.
To.
Dan malam yana so zai fitar da mata.
To, zan fitar da wata. Zan fitar da wata kenan.
Ai ba na san shirbanka kenan.
Gaskiya na ji daɗin jin wannan magana.
To, ka gaya mata ka ji ko?
Ba matsala.
Ka ja kuma kunnanta.
Ba matsala.
Yawwa, ta shirya ta kyau.
Zai so ta ma ai.
Yawwa.
Kin sa ai muna da kyau mu zubin larabawa ne da ku. Ana san zai so ta. Ki gani ma mu ji daɗi za mu kwakwai ilimi. Ilimin mu a baya kin ni makarantar ma na daina zuwa. Ai Allah ilimin ki na zai ka zuwa na samu na. Na ji daɗi ma sosai. Allah na ji daɗi sosai. Wallahi na ji daɗi ma. Akwai ɗumame?
A'a, dumaman na ai baka zo da wuri ba.
Ok, babu?
Eh, sai da yamma in an gama abinci.
To kya je mu zan zo. Na ji daɗi ba.
To shi
Na ji daɗi sosai. Na daina zuwa karatun ma gaba ki ɗaya.
A'a, Allah ka zo karatu.
To shi kenan baba.
Ka zo karatu ka ji ko?
Na gode baba. Ah, abun daɗi ne wannan ai. Baba. Na gode wa Allah. Wannan.
Wannan ai sai dai malam ɗin. Wa zai iya wannan shiriri ta irin na kai jama'a. To Allah dai ya tabbatar da alheri. Lafiya lau, na gajiya. Sannu ko?
Jikuna, su da suka zo wai don a zaɓe su a matsayin matan gida, su ne kuma za su iya aiki.
Allah can, rabu da su. Wasu neman gindin zama, wasu ga na Allah don a zaɓe su.
Allah shi kyauta.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Yaron malam. Inda malam yana nan dai ana tare.
Wallahi ba.
Madalla. Sannu.
Ina wuni?
Na gajiya.
Na gajiya.
A karatun.
Lafiya wani malam.
To madalla. Malam, alƙawari ne ya cika. Ga su nan, a kansu ɗaiɗaiɗaiɗai har mutum biyar. Magana auren nan. Idan biyu kake so an samu ga su nan. Idan uku ne ga su nan. In ma huɗu ne ga su nan. In ɗaya ne ma ga su nan. Sai ka zaɓi wacce Allah ya sa rabonka ce. A cikinsu dai ba za ka rasa duk wacce za ka aura ba.
Ka buɗe ido ka kalle su ɗaya bayan ɗaya.
Kai baka da hankali ne?
A'a to.
Ai shi kenan Hajiya. Ai ta bayyana kanta.
Malam wace ce?
Kai ake tambaya.
To shi kenan. To kun ji za mu ga zan gaya muku koma wace ce kun ji? Eh, in an jima duk yadda muka yanke hukunci za ku ji labari. Sai ku tashi ku je kawai ko? To sannan ku to madalla. Madalla.
Wala ki ci gaba da jin carbin ki fa.
Sannu Sadiya.
Kin ji ko? Ina zuwa ki ci gaba da jin carbin.
To ita wata mata bar takalminta.
Ke wace ce wata kalwanta?
Yake cewa ce fa ta sadi. Kai Allah Zo ki tafi takalmi ki Allah.
Bi su can ka kai musu. Bi su can ka kai musu.
A hajiya.
Fitinanne. Wai wa ka zaɓa ne ko a ciki?
Eh?
Wa ka zaɓa?
Eh, mai hijabin da carbin.
Mai hijabi da carbi?
Baba, me yasa kika kira wa'annan ga wannan yarinyar kanwa ta riga yi?
Kai mu shiru.
Mai hijabi da carbin ita nake ganin.
Mai hijabi da carbi?
Eh.
Shikenan.
Ni ba ita na so ka zaɓa ba. Ni da ma ga zaɓi na nan Sadiyan na ita na zaɓa maka.
Baba sai an jima kar ya canza. Baba rin je. Waila. Waila. Ki aka baba ba.
La ilaha illallah
Waila.
A'a na
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai ya ba da dariya yaron nan.
To ai kin san shi.
Yanzu ita mai hijabin ka zaɓa?
Sai san karatu.
To ai ƙanwarsa ce.
An wasa?
Ƙanwarsa ce mana.
Sai san karatu amma sha-sha-sha ne.
To Allah ya sa to ka ta ɗauko halinsa, amma ni da wannan yarinyar ka zaɓa mana Sadiya. Ai ta fi.
To amma ja in kika duba ai ta bayyana kanta ai. Ita ta bayyana kamala ta mutumiyar kirki.
To.
Ita ce ga ta a rufe da hijabi baka ganin komai a tare da ita har da carbi a nan ta tana kullum lazumi.
To malam, ba mu taɓa musu da kai ba. Ban taɓa cewa ga abin da nake so ka ce a'a ba. Amma wannan tunan nan ga na ga ka dage. To ai shi kenan ba damuwa.
Ai wannan ita ce musulunci da aure su. Mai rufe ainihin mai suturta kanta kuma gashi har da carbi to kin ga kenan Allah take kira kowane lokaci. To kin ga ko abin da muke da buƙata kenan.
To Allah ya sa haka ne har zuciya. Allah ya sa haka ɗin ne har zuciya, Allah ya sa shi ya fi alkhairi.
Amin. Tunda dai kina so a yi, ai tunda Allah ya kasa an samu mutuniyar kirki a cikin su ai abin da ake so kenan.
To, shi kenan.
Izan bikum ba'din qad sara wa ala jaddul akadara. Wasu alal indaza wa shaddul akadara kin ga maganar ta.
Allahu akbar.
Waraku bi ayyi inna man sha'a ba'u fi mawf. To shine zancen. Ta bayyana komai da komai ya bayyana cewa ita mutuniyar kirki ce.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Malam mai ta annabi mai dala'il mai tirakai ya so.
To Allah ya ƙara miki lafiya.
Amin, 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 amin. Allah shi albarka. Allah sa a dace. Oh, na ruwan malam kenan. Amma da isa sadiyan na ya aura ni da na fi jin daɗi da ita. To, kuma ya zan yi? Allah sa ita ɗin ce mafi alkhairin.
Waila. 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 Wailatu.
Tun daga ɗaka kake ta maka min kira.
To in ban maka mai kira ba, in ban maka mai kira ba me zan maka miki?
Gani.
Gyara dan kwalin ki tukuna.
Bacci nake.
Subhanallah. To me yasa za ki ringa bacci har wannan lokacin ba ki neman rabon gurin Allah ne?
Wallahi jiya ne ban kwanta da wuri ba. Ina ta game wallahi.
Game din ne ya hana ki kwanciya da wuri? To wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa ba ɗabi'a mu bace wannan. Ina laifin ki ce lazumi kika yi har ya kai ki dare amma me ya haɗa ki da game? To tsakani da Allah wannan wayar sun ni zan maganin wannan abu sai a karɓe ta a nemo irin tawo wadda za ki kirawo a kirawo ki. Daman tun da na ga wannan haske hasken a cikin wannan wayar ni na san cewa babu alheri a cikin lamarin. Ba gaskiya ba ne wannan ba ƙa'ida ba ne. A gyara kin ji ko? Ki je ki san me za ki ɗan ba mu mu ci ko mu sha ko?
In ban koma baccin ba ba?
Auren kenan?
Littafi fakal wuto maziyata sana.
Kai, ka riƙa karatu ƙasa ƙasa.
An ki haɗin kai.
To za ka nuna wa ilimi ana? Wa kake nuna wa ilimi ka iya karatu?
Za ka yi ka rabu da
Ka fa kana so ka zama arne, kada ba ka yin sallah ma.
Ina yi amma ba akan lokaci ba, kai kuma kana shan taba. Kana shan taba.
Ka san kurma ne kai sai a ce
Allah ka san halin shi kullum.
Ko dutse ne shi.
Ka daina da
Ko dutse ne ya ga mu kurma.
Kada malam ya fito ya zo ya same mu muna ta wannan hayaniya.
Dutse ne bai da gaba bai da ba, ko dutse ne bai da kana shan taba.
Magana ake ma.
Sa'idu, Sa'idu, kai yanzu ba fa ruwanka yanzu kai. Saboda yanzu ilimi ya dawo gidanku. Ko baka zo makaranta ba kai shikenan ilimi har gida zai zo ya same ka.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Ka san fa kanwas yake aure.
Yi wallahi.
Wallahi talla ko yanzu ba ruwan.
Ba ruwa na gaskiya. Gaba ɗaya ni.
Aka ya gaya mun yanzu a sauƙi ba ti zai dinga samun ilimi.
Ya gaya ma ko?
Ya gaya mun haka.
Ai dama. Ai shi ne ta roƙon Allah na Allah ya bata mala ai.
Kaga da ba kamar na san wannan ne a zuciyarsa ko? Dama kun yi magana.
Mun yi magana da shi ya zo ya samu
Gaskiya yanzu fa kai ba ruwanka.
Ba ruwa na.
Eh. Dole ne kai tai mana girman kai yanzu. Zuwa makaranta sai dai mu.
Sai ya zaɓi lokaci. Ya ga dama ma ya tafiya sai kwanta.
Sai buɗe littafi, sai buɗe shafi yake yi, baya karatun fa. Sai buɗe shafi, ya buɗe shafi ya kai 30.
Wa an ba'adahu.
Ka gani ko? Wai ba da
Kai kaga. Me ka ajiye?
Ba kai ne munafikin shi ba, ka gaya mai. Ka gaya masa kai ne munafikin shi ko? Ba karatu yake ba, ka gaya mai.
Menene?
Gulma, gulma, gulma. Ba gula aka ce ba.
Ka kai ma munafiki ne.
Kai wato kaga kai ka san halin sa fa, in kana irin wannan zai wata ran zai naushe wani.
Ni makaranta na
Kai ne ma munafikin.
Wata ran zai naushe wani in ya fusata wallahi sai ya buge wani.
Allah ban littafi na Allah. Ban littafi na.
Ga
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.